Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji ɗaya bai ce yana son ta ba sai yanzu da ya ji an ba da ita ga wani saboda yana tausayin ta kar ta yi aure ta rayu a ƙauye, shi yasa ya ɓullo mata da maganar wai zai aure ta. In banda abin sa ma menene na abin tausayi don mace ta girma a birni an ɗaurar da ita a ƙauye, kawai ba sai ya taya ta murna ta samu miji na ƙwarai da zata je tayi bautar samun ladan aure ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Yanzu za mu ɗora. Sadiq dai ya yini ranar ya shiga cikin gida ya fi a ƙirga, amma bai ga Hannatu ba. Tana ɗakin ta, haka ya tabbatar masa Hannatu kulle kanta tayi don samun damar tunani ko kuma wani karatun take, don haka bai matsa lallai sai ya ganta ba. Da daddare Gwaggo ta leƙa ɗakin Hanne ta iske ta idar da sallah, tana kan sallah tana lazimi, tace in kin gama abin da kike yi ki kaiwa Abubakar abinci. Hannatu ta faɗa kai amma bata so hakan ba, don a son ranta ne tayi ta guje Sadiq da daina yarda su kaɗaice bare ya samu damar yi mata maganar soyayya. Amma yanzu ta tuna babu damar guje masa tunda ita ke kai masa abinci in yana gida. Tana gama abin da take yi ta ɗan gyara fuskarta ta maida hijabin ta sanya ta je kicin ta ɗauko abincin yayanta, sannan ta nufi sashen sa. Tana mai fatan kada ta iske shi a ɗakin da yake ta san yana ɗan fita wurin hira. Ta ɗan tura ƙofar game da sallama ta shiga, ta iske shi yana nan bai fita ba, zaune yake bakin gado yana kallon talabijin, jikin shi ko riga babu sai ƴar ƙaramar singlet da dogon wando. Cikin kauda kai ta ɗan rakuɓe cikin ƙofar kamar ba za ta ƙarasa ciki ba. Ya amsa sallama da game da ɗaukar remote ya rage maganar talabijin, ya ɗan ya tashi kansa ya taraye suka shaƙi ƙamshin turaren juna. Yana karɓar tiren abincin da sauri ta juya tana shirin barin ɗakin. Cak ya tsaya yayin da ya kafa mata ido, sai da ta kama mariƙin ƙofar zata sannan ya ɗakartar da ita. Amma ja mana. Ta ɗan waigo suka haɗa ido. Ina son magana da ke. Ta dawo ciki da tsugunna gaban sa yayi mata sannu nuni da wurin zama, ta zauna kujerar da take fuskantar sa, amma duk da a daddare take ya lura kamar ma bata so bata haɗa ido da shi, don haka ya watsa mata ido. Kallon ta kurum yake yi amma bai ce mata komai ba. Tana zaune ya buɗe abincinsa ya fara ci. Yau Gwaggo alkubus tayi da miyar taushe da man shanu. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya sha ruwa ya wanke hannu ya sake ƙura mata ido. Me yasa kika kulle kanki a ɗakin yini guda? Kamar ta ce kanta ne yake ciwo, to kuma sai ta tuna ƙarya dai babu kyau, don haka tayi sauri ta sunkuyar da kai. Yace ko kuma maganar da na yi miki ɗazu ce ta jefa ki cikin damuwa? Nan ma shiru ta sake. To yanzu ina maganar tamu ta kwana? Da sauri ta ɗaga kai tana kallon suna haɗa ido. Kunya ce ta sunkuyar tana murmushi, shima murmushi yake. Kice kin fiye kunya da yawa, ai gara ki daure ki gaya min domin na san matsayina, ko ba haka ba? Ta ɗan yi satar kallon ita ma kam a yanzu ta tsinci kanta tana ƙaunar yayan nata, duk dai ba wani abu so ta sani ba, amma tana ji tana sha'awar ta auri yayanta. Abubuwan da yawa tana jin suna ƙara ratsa zuciyarta game da Sadiq, domin kuwa nashi burge ta yake. Ɗan sosa ƙeya. Haba Hannatu, kiyi shiru baki bani amsa ba, ya maganar mana, shin ni ne ko so kike kin fi son hakimin Hannatu? Ta ɗan girgiza kai yayin da idonta yayi raurau tana shirin fidda hawaye ta fara magana a hankali cikin nutsuwa. Yaya Sadiq, kayi haƙuri ka janye wannan magana, ba wai son ka ne bana yi ba, amma ni dai bazan iya yi wa Gwaggo tawaye ba bayan sun riga sun zaɓa min miji. Bazan yiwu na buɗe baki na ce musu bana son zaɓin sa ba. Idan na yi haka ai ban kyauta ba kuma ban yi biyayya ga iyayena ba. Kada fa ka manta Gwaggo sunan iyaye waɗanda suna ƙulla da maraici suka riƙe ni tun daga ƙuruciya zuwa girma na, duk bani da kyakkyawar tarbiyya, suka nuna min so da ƙauna da kulawa da gata ga ina ga bai dace za su aurar da ni na butulce da buƙatar su ba. Ya tsarar da ido, shakka babu abin da ta faɗa gaskiya ne, amma har yanzu baki fahimce ni ba. Ina nufin ki yi wa iyayenmu tawaye ba, kawai so kike ki ce musu ni kike so. Idan kika daure kika furta kina so na, shikenan, na tabbatar babu mai sake zance, za a bayar da ke ga wani Duk cikin su ba mai matsa miki akan sai kin auri wanda ba kya so. Ki cigaba kawai ki nemi takura kanki, amma ban ga wani abu mai wuya a cikin wannan lamari ba. Cikin ya gaskiya ya, idan na ce cewa su Baffa kai nake so ban yi adalci ba, tunda wasu sun riga ka magana kuma iyayenmu sun amsa maganar, kaga ba zai yiwu in sa su yi baki biyu ba. Babu wani dalilin da zai sanya in sa su jin kunya, domin iyayenmu ba su dace da irin wannan sakayyar ba. A yanzu duban da take sosai ta sakar masa da kyakkyawan idanuwan nan nata masu kama da ɗaya ga zaba. Sadiq babu abin da yafi so irin kallon fararen kyakkyawan idanuwan Hanne, sam bai gajiya da kallon ƙwayar idonta. Duk yadda ta dube shi wani sabon nishaɗi ne yake sauka a zuciyar shi. Ya ɗan ƙura mata ido yayin da ya ci gaba da sauraron bayananta, tana shirin saka mata kuka ya dakatar da ita. Shikenan ya isa, ba kuka nake so ki min ba, duk na ji abin da kika ce. Ke yanzu me kike so a yi? Shin menene ra'ayinki game da ni? So na ne ba kya yi ko? Cikin shekku tace, yaya Sadiq, ba haka ba ne. Yanzu in nace bana ra'ayinka na yi ƙarya, amma don Allah ina son ka janye maganar soyayya tsakanin mu tun kafin su Gwaggo su ji. In ba haka ba gaskiya ni hankalina ba zai kwanta ba. Dariya yayi mata sannan ya girgiza kai, sam ba zai yiwu in haƙura da ke ba, ke ma dai baki san irin ƙuncin da zuciyata ta shiga ba ne dalilin son ki, shi yasa kika yi tunanin zan iya haƙura da auren ki sam in jayayya. Shin al'ada kamata yayi mu samu lokaci mu zauna mu tattauna nutse mu samu mafita. Ni kawai abin da nake so kenan, ke ma ki so ni, don na lura baki damu da ni ba, gashi ni kuma Allah ya jarabce ni da son ki. Ya ɗan dakatar ko zan je tayi musu, amma sai tayi shiru. Hannatu ya kira sunanta a hankali sannan ya ƙura mata ido, da gaske ne ba kya so na? Ta sunkuyar da kai game da girgiza kai. Kukan dai take ɗin zama daga kan kujerar ya durƙusa gabanta, ya cire hankici yana share mata hawaye. Sam baya ƙaunar ganin kukan mace, shi yasa ya damu da hawayen ta da ke zubawa. Ya ɗan daɗa matsa da ita dab da ita, haba Hanne, don Allah ki daina wannan kukan, kinga ina son ki, kema kina daure ki so ni. Ta ɗan girgiza kai, kayi haƙuri, bazan iya auren ka dangin ka sun tsangwami gwaggona ba. Wayyo Hannatu, kiyi haƙuri ki so ni, kada ki ƙi ni. Idan kin ƙi ni ban san irin halin da zan shiga ba. Son ki ya ƙarfin zuciyata, ƙaunar ki nema take tayi min illa. Ke kaɗai ce yarinyar da take kwanta min a rai, ke kaɗai ce wacce nake so nake ƙauna, saboda ke nake yawan zirga-zirga tsakanin Kano da Jigawa don kawai na duba lafiyar ku ke da Gwaggo. Shi yasa duk sati nakan zuwa na yi weekend a gida. Babu abu mafi soyuwa a gare ni ganin kyakkyawar fuskar mai taki. Haba Hanne, ki tausaya ki so ni, na fa ɗan uwanki ne, kada ki duba girman zumuncin da ke tsakanin gida da ɗaya muke taso, kuma ɗaki ɗaya aka raine mu, tarbiyya iri ɗaya muka samu, uwar goyon mu ɗaya, goyon mu ce ta raine mu gaba ɗaya. Yanzu kina ganin ya dace ki so wani ki ƙi ɗan uwanki? To kuwa kina ganin yafi mana da ke mu fita mu auro wasu, alhalin akwai aure tsakanin mu, muna da damar da za mu yi auren juna. Tayi shiru kanta sunkuye bata tanka ba, da yake tana sauraron sai ya fara murna saboda yana zaton zai iya shawo kanta da wuri. Yana rarrashin ta miƙe tana shirin tafiya, da sauri ya caraf ya riƙo hannunta, ba inda zaki sai kin zauna munyi hira, dawo nan ki zauna, ai ban gama magana da ke ba har kin shirya guduwa. A dole ya sake zaunar da ita kan ta kunya ce ta rufe idon tana murmushi sannan tace, ya isa zauna, gaya maka ba zan yiwu ba. Ya sake durƙusawa a gabanta yana magana a hankali cikin damuwa, me yasa ba kya sona? Me na yi miki kike ƙina? Shin kuka ko ke kike so na yi miki? Wai don Allah me zan miki nima ki so ni? Ya kike son na yi da raina? Me kike son na yi miki? Ki gaya min abin da zan iya so na. In kin san ina son ki, son Hannatu, nima ki taimaka ki so ni a zuciyarki har sai kin ji ƙaunata ta ratsa ki. Ya daɗa maraicewa, don Allah Hanne ki ce kina so na, haba ƴar ƙanwata, ki yi min magana da zata sanyaya min rai mana. Shiru tayi bata tanka masa ba, ganin irin raunin da zuciyarta tayi, haka yasa tayi ƙoƙarin fizge hannun daga gare shi, don ita kaɗai ta san irin abubuwan da riƙon nashi ya haifar mata. Cikin sanyi jiki ta nufi ƙofa zata fita, har ta murɗa murfin ƙofa ya tsaida ita, sannan ya ɗauko kan waya cikin wata cika kwalinta ya ƙarasa bakin ƙofa inda take tsaye ya miƙa mata da kamar ba zata karɓa ba, amma ganin ya tsare ta da idanuwa sai ta ɗan rusuna ta sa hannu biyu ta karɓa game da godiya.
Ya ce, "Na baki dama daga yau zuwa gobe kiyi tunani, kiyi ƙoƙarin sanar da ni shawarar da kika yanke kafin na koma bakin aiki." Ta ɗan waigo da ta dube suka haɗa ido. "Shi kenan, na ji, sai da safe," tace da shi yayin da ta ficewa daga ɗakin. Ta shiga cikin gida ta tarar da Gwaggo har yanzu idon ta biyu bata yi bacci ba, gidan rediyo Kano take saurare, an shirya Taska. Gwaggo tace, "Ina kika shiga ne tun ɗazu?" Hanne tace, "Ai ina ɗakin Yaya Sadiq." Mamaki ya kama Gwaggo da domin dai sanin ta Hannatu ba surutu ne da ita bare ta je ga hira, shi ma kuma buƙatar ɗan miskili ne, bai son yawaita magana. Tace, "Ban san kina gun Abubakar har yaron nan Ibrahim ya aiko kiran ki, nace kina maƙota, yanzu haka ya gaji da jira ya tafiyar sa." Shiru tayi bata tanka wa Gwaggo ba don yanzu bata jin akwai wani ɗa namiji da zuciyarta in ba Sadiq ba. Da tana tunanin bata son sa ba, amma sai gashi da ɗaya ta tsinci kanta kane kane da son yayan nata. Take tayi wa Gwaggo sai da safe, ta tafi ɗaki ta kwanta a gado. Ta daɗe da kwanciya amma bacci sam yaƙi ɗaukar ta. Tunanin Sadiq take yanzu kam ta haƙiƙance son sa ya ƙara aiki cikin kwanyarta. Ta kasa bacci tsawon lokaci sai da saƙe-saƙen take can dai ta yi hanzari ta tashi ta je ta ɗauko alwala, ta zo ta fara sallolin nafila kamar yadda ta saba. Bayan ta idar ta faɗa Ubangiji akan yayi mata zaɓi mafi alkhairi na daɗa sallamar, tana shirin kwanciya sai a sabuwar wayarta ta fara ruri mai nuna alama ana magana da ita. Nan ta tuna ashe fa ita ma tayi handset ta, sai dai ta mutu mutum ɗaya ne mai kiranta nata tunda shi kaɗai ya san lambar. Sai da ta ɗaga kai ta dubi agogon ƙarfe 12:44 sannan ta isa ga kan wayar, ta ɗauka ta ƙara a kunne game da sallama cikin sanyayyen murya mai daɗin saurare. Can daga ɗayan ɓangaren ta ji yana yin kiran sunanta a hankali cikin wata irin siga, sai da ya ja kalmar harshe cikin maƙoshi sannan ta amsa a hankali kamar tana raɗa, "Na'am, ina sauraron ka, wani abu ne?" Yes, ya sake ƴar dariya da ta ratsa kunnuwan shi, "Shin me kike yi har yanzu baki bacci ba?" Tayi shiru tana murmushi. "Tambayar ki nake yi, wai tunanin wa kike yi da tsakar daren nan haka?" "Kai dai Yaya Sadiq ka fiye neman zance, tunanin wa kake tsammanin zan yi hana ni bacci?" Ya farfaɗa murmushin sa yana shirin zolayar ta. "Yo na sani ko tunanin saurayin ki hakimin ƙauye kike shi yasa kike kasa bacci har tsakar dare?" Yaya kenan, wai shin me bawan Allah nan ya tsare maka ne, don na ji komai sai ka ambaci sunansa hakimi wai? Ya ƙyalƙyale da dariya, "To ai gani na yi dai, ba don inda sa'a ba da tuni yayi min ƙwace." "Af, kai yanzu gani kake yi mai sa'a ne?" "Sosai ma kuwa, ai ni na fi ma sauran maza. Gashi zan fara soyayya cikin nasara tunda nake shirin sace zuciyar Hannatu, dole ne na yi wa samari fintinkau." Ita ma ta sake dariya, "Kai yaya, dare ne fa." "To in dare ne sai me? Me kike nema kika matsawa kanki? Amma ai hira da daddare tafi daɗi, ba gashi yanzu na raba ki da tunanin samarin ki ba?" "Kai yaya, ba fa tunanin samari nake ba, nauyin da kake shirin ɗora min ne ya haddasa min zulumi har na kasa bacci. Ai ka san sani ka haɗa ni da aikin da yafi ƙarfin, gashi yanzu kuma kana shirin takura min da bugun waya tsakar dare. Daman saboda haka ka matsa sai ka sanya min waya don haka hana ni bacci ko? Alhalin ka san Gwaggo tana yin sallah nafiloli da tsakar dare ko? So kake sai ta ga akwai wani abu tsakanin mu?" Tace, "Ƙwarai, abin da nake so kenan." Tayi saurin cewa, "Gaskiya ba zai yiwu ba ka dinga kirana a waya da daddare ba, don ni bana son Gwaggo ta sani, bana son ta fahimci maganganun da muke yi." Ya katse ta, "Ke tafi can matsoraciya, menene abin dan gwaggon mu ta sani, iyakaci tayi murna kuma tayi mana addu'a. Allah rufe min asiri, ni dai gaskiya bana son ta gane." "A haba Allah, kar ki damu, ni dai kaina zan gaya mata." A ta dafa ƙirji, "Kai yaya, don Allah ka rufa min asiri, kar fa tayi min faɗa." Faɗa mana. Yace, "Kar ki manta har kullum Gwaggo uwa ce a gare ni wacce bani da tamkarta, to yaya zan samu matar da zan aura sannan na ƙi gaya mata?" Cikin murmushi tace, "Amma duk gaggawar ka sai ka jira ta baka amsa ko? Ka san dai har yanzu ban yanke ta." Cikin dariya ya ce, "Ai na san irin kin tashi yanke hukunci ba za ki iya yi wa yayanki adalci ba." "Yaya, kar fa ka takura ni da yawan, ka san dai bazan iya ɗaukar wannan nauyin da kake ɗora min ba. Idan dai ba so kake ka haɗa ni rikici da Gwaggo ba, ni ban ga abun mafi nauyi a cikin wannan lamari ba.
Shin soyayyar tamu ce ta zama nauyi ko kuma auren da muka shirin yi? Tayi shiru bata tanka ba, ganin zata cigaba da takarda saura tace, kai don Allah dare fa yayi, ka bari in yi bacci. Kin tabbatar a yanzu baccin kike ji, ba tunani ne ya addabi zuciyarki ba? Kurum dai mu kwana lafiya, ta faɗa tana dariya. Sai dai ta kashe wayar tayi kwanciyar ta, amma a wannan dare bata samu isasshen bacci sai da asuba. Bayan tayi sallah bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta, don haka da safe ta makara wurin tashi bata farka ba sai tara da safe. Sannan Yaya Sadiq ma tuni an kai masa nashi. Hannatu ta ji daɗin yin haka, komai ba komai ta huta da zuwa ɗakin. Ta je kicin ta ɗauko kalacinta. Bayan ta kammala ta tashi ta yi wanka ta fito ta yi kwalliya ta yi shigar doguwar riga ƴar Saudiyya mai haɗe da hula, ta ɗauko siririyar sarƙa zobe. Da rana babu makaranta ta ce Gwaggo tana son zuwa gidan kitso. Gwaggo ta ce to ba laifi, amma in kin je kar ki yarda ki yi yini kitson nan mai wuya. Hannatu ta je ta ɗauko komai ta fara tana cikin gyaran gashin ta Sadiq ya shigo, amma irin kallon da yake mata duk ya dame ta. Da sauri ta ɗaura hula kanta sannan ta rusuna ta gaida. Gwaggo ta ce amma dai ba yau zaka tafi ba? Ya gyaɗa kai, nake jin sai gobe zan koma, amma da sassafe zan tafi don ni domin na samu zuwa ofis, ina son dai yau na je gidan Anty Safina na gaishe ta. Gwaggo tayi murmushi, ashe dai Safina yau tana da babban baƙo, ai gara ka je ko don ka huta da mitar Safina. Ya ɗan dubi gefen Hannatu take cewa har ta zura hijabi a sirrinta za ta zuwa gidan kitso. Yace amma Hannatu ko zaki ɗan yi min rakiya gurin Anty Safina? A kunyace ta ɗan girgiza kai, gashi kuma gidan kitso zan je. Nan take Gwaggo ta saba, haba Hannatu, ki daure mana ki raka yayanki ku je tare, in ya so idan kun dawo sai ki je kitson kitso. Hannatu ta ɗan ɓata rai don ita yanzu gudun keɓewa da Yaya Sadiq saboda irin kallon da yake damunta da shi, gashi kuma dole ne ta raka shi tunda ba za ta iya yi wa Gwaggo musu ba. Don haka ta koma ɗaki ta sanya kaya, ta cire doguwar riga, ta sake atamfa koriya, ta kawo koren hijabi ta saka, ta fito fat cikin kyakkyawar shiga. Sadiq ya ɗan dube ta yana murmushi a zuciya ya ce ita dai komai nata babu fariya, babu doguwar buri, in dai wata ce babbar sarƙar ta zata sanya ko kuma ta sanya atamfa mai tsada tunda tana da su bila adadin. Ta ɗan dube Yaya Sadiq, na shirya, to mu tafi ko? Yace da ita, sannan suka jera suka fita suna nufi inda motar take. Ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya ya shiga ya tuƙa su suka fara tafiya. Har sun fita daga cikin unguwar suka hau kan babban titi, babu wanda yayi magana cikin su. Can dai Sadiq ya kawar da shirin ya ɗan fara takar da magana yana ɗan yi mata tambayoyi, amsa jefi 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 takan bashi amsa. Lokaci kuma takan yi shiru ya ce in ba zaki damu ba ina mun dawo zan biya da ke salon ayi miki gyaran gashin, kinga kin huta yin wani kitso. Yanayin duban da tayi masa ya gane bata amince ba, yasa hannu ya kashe mata music da tashi a cikin rediyon motar. I am sorry, dan Allah manta ba kya sha'awar jin kiɗe-kiɗen Turawa ko? Ɗan kaɗa kai amma bata yi magana ba, shiru tayi masa har suka isa gidan Anty Safina. Sun isa cikin kicin tana wanke-wanke, sallamar su ke da wuya ta faɗa fara'a ta yanda ta tsame hannunta ta fito daga kicin ɗin ta ratayo murna ta shiga da su ciki suna, sannan anty ta tashi ta kawo musu lemo da ƴan abubuwan motsa baki. Hannatu na gama shirin lemo, ta tashi ta fita domin ta ba su damar su gana da anty. Ta cire hijabi ta kicin ta ƙarasa wa Anty Safina aikin da suka same tana yi. Bayan fitar Hannatu daga falon, Sadiq ya dubi anty, anty ga fa matata nan na kawo miki har gida ki gani. Tayi murmushi, in dai gaske kake kana son ƙanwarka, amma wallahi Abubakar ka iya zaɓe. Ɗan faɗa murmushi, ke ma anty kin san dai bazan zolaye ki ba, Allah da gaske Hannu nake so na aura. Kai amma Abubakar na yi murna da wannan labari ko ka zo da shi, domin tunaninmu ya zo ɗaya. Zan fi kowa murna idan ka auri wannan yarinyar nan. A gaskiya na yaba da hankalin nan, daman can tunanin dinga ka sha'awar auren Hannatu. Gaskiya ni ma kyakkyawan halayen yarinyar ne ya ja hankali na har na ji ina sha'awar auren ta. Safina tace to ina ce da ka gaya wa gwaggonka Hannatu kake so? Eh to gaskiya dai har yanzu ban faɗa kowa ba, amma ita yarinyar na da ita wai ashe ma so na makara shirin ba da ita ake ga wani hakimi a can garin su Gwaggo.
Ka ce dai sa'a ka taka in ce dai yarinyar tana son ka sosai. Ai to anty, ga mu nan dai har yanzu rarrashin ta nake bata ban amsa ba tukunna. Anty Safina ta yi murmushi, kar ka damu, ka ci gaba da lallashin ta, in ka bi sannu zaka shawo kanta, ka san yanzu da sauran ƙuruciya a tare da ita, amma duk da haka ka ban jin za ta zaɓi wani. Su ma gwaggon na san ba za su hana ka auren Hanne ba tunda gidan ba ƙoshi ba zai kawo da ba. Yanzu abin da za a yi, anty, ke zaki je ki sanar musu tun da wuri Hannatu nake so, don haka su janye zancen Hajara. Na fi son su sani babu na ga Hannatu duk ta tsorata. Na san dai ba wani abu take gudu ba illa saɓanin ra'ayi daga gurin iyayenmu, shi yasa har yanzu ban sami wani cikakken haɗin kan yarinyar ba, amma zan iya fushi ba, zan ci gaba da rarrashi har sai na ga na shawo kanta. Anty ta yi yar dariya, to in banda ma ƙuruciya menene laifi don ka ce kana son ta? Ai ba abin ba ne tunda akwai aure tsakanin kuma ta haka zaka daɗe ƙarfafa zumunci tsakanin dangin gwaggonka. Shin ita Hannatu nunawa tayi bata son ka kuwa? A'a, ita ma ba wai ƙina take ba, tana dai koya mini wani hanzarin ta. Kaga tunda tana son ta, kar ka tsaya kula magana ta kurum, ka ci gaba da neman auren ta. Ina so ka kwantar da hankalinka, ka bar komai a hannuna, insha Allahu babu abin da zai gagara yarinyar nan kamar ta zama matarka ka gama. Na san dai duk tsiya ita gwaggon naka ba za ta iya hana ka ba wani, don ko a dole tayi sha'awar auren mace mai nutsatsiya kamar Hannatu. Kai dai kayi ta Allah yayi mana zaɓi mafi alkhairi. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa har Hannatu ta gama wanke wanke, ta ɗauko tsintsiya ta share Anty Safina ɗan tsakar gidan tas, sannan ta ɗan gyara jikinta, ta maida hijabi ta saka cikin falon ta zauna. Anty Safina ta tusa Hanne gaba tana ta rarrashi da ban baki akan ta so Sadiq, ta bijirewa auren wancan mutumin. Ita dai kanta ta sunkuyar bata ce musu. Duk kunya ta kama ta domin Safina ɗaya daga cikin irin mutanen da Hanne take jin kunya, ita sam bata. Sadiq ya faɗa wa Anty Safina baya sun gama abin da suka yi wa Anty Safina Salma suka baro gidan. Ta ɗan haɗawa Hanne suka sha tara ta arziki dangin sabulu da kayan shafe-shafe da turaruka. Suna cikin mota akan hanyar su ta komawa gida Sadiq ya ce, kayi haƙuri mu ɗan biya bot mu shawo askirim sannan mu tafi gida. Ta ɗan dutse fuska, ni dai mu tafi gida kurum, ma je wani lokacin ka samu sarari. Ban yi musu ba. Ya ɗauki kan mota zuwa gida. Sun isa ƙofar gida hanzarin buɗe zata fita sai ya dakatar da ita. Nan take ta koma ta zauna tayi shiru yayin da ta watsa masa idanuwa tana jiran ta ji dalilin da zai hana shi shiga gida. Ya ɗan sha sannan ya tsare ta da wannan manyan idanuwan nashi. Dole ta hanzarin kawar da idonta domin ba za ta jure kallon ƙwayar idonsa ba. Wato kin shigo mota dodo ko? Don har wani sauri kike ki buɗe ki fita, bakin zaton kama ki zan yi. Ta yi murmushi, ai kunyace ni ban ce ba, ai yadda kike nuna gwamma kice ni ɗin dodo ne, don na lura tunda nace ina son na aure ki sam kin kasa sakin jiki da ni, ko kina nufin a haka za mu yi zaman auren kina ɗari-ɗari da ni? Shiru tayi bata taka. Wai kin san abin da yafi ban mamaki Hannatu? Ta ɗan girgiza kai, wai shin wai gashi muna gida ɗaya, mun tashi gaban gwaggo, dukkan ɗaki ɗaya aka, amma abin mamaki har yanzu babu sabo ko wata shaƙuwa ta a zo a gani tsakaninmu da ke. Ni ban taɓa ganin wai da ƙanwa da suka kasance haka ba. Ɗan ta kai tana duban sai tana cewa, lafiya wa? Ya ɗan nuna ido yana murmushi sannan ya ɗaga mata gira. Yes, laifin ka ne don duk kai ka janyo haka ta faru. Saboda me kace haka? Ta buƙaci hanzari. Saboda kace baki da sakin jiki, har kullum tsoron mutane kike, ko da yaushe a daddare kike da yayanki. Sai da ta ɗan harare sannan ta kada bata ce komai ba saboda bata son hira tayi tsawo. Nayi barki amma ta sani ita ma a yanzu ta kamu da son, amma mawuyaci ta dubi idon ta ce ita ma tana son sa, amma dai bata jin daɗin zargin da yayi mata wai tana son sa. Ya kafa mata ido yana nazarin, can dai ta sakar kallon sai suka haɗa ido, nan take suka sakar wa juna tono asirin zuciya. Amma da ya zolaye ta sai cewa yayi, ina son ki amsa min tambaya ta, sona ka ba kya so na ganin gani ga ki ki ban amsa baki da bakin cika a'a. Ai kunya ta sa hannu ta rufe fuskar ta ya ce, to tunda kika Kasa ban amsa yanzu. Ina jiran ki da daddare a ɗaki na, kuma ki zo da wuri, kar ki ɗaki har sai na yi kiran ki. Ban san daɗewar da suka yi ba cikin mota ba, sai da ya duba agogo da ke ɗaura sannan ya sallame ta ta shiga cikin gida. Amman ba gida ya shigo ba, motar sai ya ja cikin gari. Da daddare bayan sallar magariba ya zauna a ɗakin yana ta jiran Hannatu, amma shiru, ta ƙi zuwa. Abinci ma wani yaro ta bawa ya kawo masa, da ƙyar ma ya shiga sashen su haɗu, shi ma bai ci gaba da ganin shi ya tabbatar masa bata da niyyar zuwa. Daga ya ga kansa ya tashi ya shiga cikin gidan, kai ya ɗakin Hannatu ya nufa. Kwance ya same ta akan gadonta tana karatun wani littafi. Yanzu yanayin da ya riske ta sai da ya yi da gaske sannan ya daidaita nutsuwar shi, bai gaggawa 'yar maida magana ba, sai da ya ƙara mata kallo sannan ya take cikin wata 'yar riga shima fara sol, an yi mata ado da cin bakin lace. Sam ba lura da ɗaga labulen da yake saboda tayi nisa cikin nazarin littafin da take dubawa. Can dai ya gyaran murya game da sallama ya ƙarasa cikin ɗakin. A hanzarce ta fito, fusgo hijabi ta zaura a jikinta, kana ta tashi zaune ta dubi ƙafafun bakin gado ta ɗan rusuna tana gayar da shi. Ya ɗan sake mata idanuwa, "Kin haƙuri na razana ki ko?" Kai kana tayi murmushi, "Ba wai razana ni kayi ba, kawai dai ban yi tsammanin zaka shigo da daidai lokaci ba." "Kin san zan zo mana tunda kika riga kin shanya ni a nan ta faman jiran ki, amma shiru kika share ni sai kace baki san darajar mutum ba." "Kai yaya, daman ni ban yi maka alƙawarin zan zo ba ɗakin ka ba?" Tana dariya. "Idan baki manta ba, lokacin da kika ce in same ki a ɗaki, ai shiru na yi ban ce zan zo ba." Kaɗa kai kawai yana kallon ta. "To na ji, ai ni daman matsu da jin amsa ta, gashi na biyo sawu. Don Allah kayi haƙuri dai, da cikin gida muke, Gwaggo tana nan kuma Baffa ma yana nan yanzu ya dawo, kaga yanzu za su iya fahimtar ma." "To shikenan na ji, amma ki taso ki biyo ni can sashe na muyi maganar can." "Gaskiya ba zai yiwu ba, bayan jiya na ce wa Gwaggo ɗakin ka naje, kana yau in sake ce mata daga ɗakin ka nake, ai ma abin zai dinga bata mamaki." Ya ɗan fuska, "Sannu uwar dabara, to yanzu ya kike so a yi?" Tayi shiru kanta a sunkuye. Daidai lokacin Gwaggo ta nufo ɗakin. "Shin maganar waya nake ji kamar ta?" "Eh, ni ce Gwaggo, ina nan muna hira da ƴar ƙanwata." Gwaggo ta ɗan lulluɓe tana murmushi, "Haba, hala yau ba za ka fita wurin abokanka ba ko?" "Eh, ai yau ina zani wurin zan kwanta saboda kar na makara, kin san asubanci zan yi gobe domin na isa da wuri kar na samu zuwa ofis. Yanzu ma Hannatu ce ta matsa min wai sai na shigo na taya ta hira, da ba don haka don yanzu na kwanta bacci." Gwaggo tayi dariya, "Ina ruwan Hanne, ƙila yau nishaɗi take ji shiyasa take neman ƴar hira, in banda haka yaushe ma take son ayi surutu kusa da ita." Hanne shi shiru tayi tana mamakin Sadiq, gashi dai ƙiri-ƙiri yayi mata ƙarya amma ta kasa gaisuwa bare tayi cewa Gwaggo ba ita ce suyi hira ba. Gwaggo dai abin ya bata mamaki, amma daga ƙarshe ita ma zama tayi cikin su aka hirar da ita. Nan take ta ƙwace zancen da suke, ta sauya alaƙar hirar saboda gudun kada Sadiq ya taɓo maganar da bata so. Sun daɗe suna hira sai 1 da minti sannan da mintuna sannan Sadiq ya sallama da su ya tafi sashen sa ya kwanta. Washe gari da safe yayi shirin komawa Jigawa wurin aiki da ya Hannatu tana bacci ya fito, ko sallama basu yi ba sai da ta shiga tashi Gwaggo ta shaida mata tuni yayan nata Abubakar ya tafi Jigawa. Tace Allah ya sauke lafiya. Daga nan tayi ta shirya ta tafi makaranta. To su ta so watsar da maganar ta cigaba da harkokin, sai dai abin da bata sani ba shine ashe soyayyar Sadiq tayi ƙarfi cikin zuciyarta har ta wuce iya sanin ta. Bayan tafiyarsa duk sai kewarta ta dame ta, kullum kenan cikin tunaninsa, da haka ta kasance sukuni sai kace wata mara lafiya, har Gwaggo ta fara tambayar abin da ke damunta, amma tace ba komai. Rashin jin wayar Sadiq ya haifar wa Hanne rashin jin daɗin kwanaki 5 kenan da tafiyarsa amma bai kira ta a waya ba. To ta so ta buga masa domin ta ji lafiyarsa, to amma bata so yaya Sadiq ya gane ta kamu da son sa, don haka ta daɗa shaƙewa. A ranar da cikin sa'a ya kira ta da daddare suka gaisa, tace in ce dai wani laifi muka yi yasa baka yi waya gida Gwaggo ba? Cigiyar ka take yi. Cikin dariya yace a'a, kada ki dai yi wa Gwaggo ƙarya, don ni kullum sai mun gaisa da ita in Kece ke cigiya ta, to ki faɗa gaskiya. A kunyace ta sake yin dariya ta ƙarasa da murya kamar tana raɗa, amma dai Yaya Kasim, rashin jin muryarka, jin wayarka zan iya haifar min da damuwa. Ya ɗan yi murmushi, haba dai Allah, sai kace wacce ta wani damu da yayanta. Kai yaya, yanzu na nufin ban ka damu da kai ba? Ka san kuwa irin kewar da na yi bayan tafiyarka. Ya ji daɗin kalamanta amma ya kanne ke Hannatu, ban san ki da ƙarya ba. A ina kika koyi daɗa baki haka? Haka ma zaka ce? Dole ne kace haka, in banda dai ki faɗi gaskiya ni ke mi hana ki yi min waya? Tayi shiru tana dariya, can kuma tace, kayi haƙuri, Allah ne bai nufe ni da yi ba. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Tun daga lokacin kusan kullum sai ya kira ta a waya. Soyayya ta fara ƙarfi tsakanin su, amma saboda yawan ayyukan ofis wannan karon bai samu damar zuwa, sai da ya kwashe mako 4 sannan ya zo Kano, amma bai samu Hannatu ba. A lokacin ta tafi Katsina ta gaida ƴan uwa, don haka har yayi hutunsa ya koma ba su haɗu ba. Tun daga nan bai kuma samun sararin zuwa gida ba har lokacin da Hannatu ta zama jarabawa ta ƙarshe ta kammala karatunta ta sakandare a cikin nasara. Lokacin ne kuma ta hakimi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.